Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabir Runka ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. Na cewa har da mace mai ciki cikin waɗanda hare-haren Isra'ilar ya kashe. Sojojin
To a cikin shirin za ku ji cewa 'yan sandan Turkiyya sun kama babban abokin hamayyar shugaba Erdogan. Ukraine ta zargi Rasha da saba alkawarin da ta ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashinta.
To koya masana siyasa a Najeriya.
A Najeriya, lauyoyi da shugabannin hamayya sun kalubalanci matakin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers.
To yanzu dai
Lalle shugaban ƙasa yana dama ya ayyana dokar ta ɓaci. To ba zai iya yin hakan ba sai an cika wasu sharuɗa. A fahimtar mu ba a cika wannan sharuɗa ba. Domin a fahimtar mu akwai jihohi da dama da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi Rivers State rashin zaman lafiya, amma ba mu ga an zo an saka wannan abubuwa a nan ba.
To muna kuma tafe da rahoto na musamman kan yadda abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan Najeriya, amma duk sai bayan
To koya masana siyasa a Najeriya ke kallon wannan mataki?
da hannu a wannan rigiman a ce an taɓa su.
na karanto maku labaran duniya.
To yanzu dai
'Yan sandan Turkiyya sun tsare shahararren magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu.
kanwa uwar gami
An kuma kama gwamman 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan kasuwa cikin samamen da aka kai cikin dare. Mr. Imamoglu, wanda ake kallo a matsayin babban abokin hamayyar shugaba Recep Tayyip Erdogan, ana zargin shi ne da aikata rashawa da kuma tallafawa ƙungiyar ta'addanci ta PKK.
To muna kuma tafe da rahoto na musamman kan yadda abincin buɗe baki da kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan Najeriya, amma duk sai bayan na karanto maku labaran duniya.
Mutane da dama ne suka yi dandazo a gaban babbar
'Yan sandan Turkiyya sun tsare shahararren magajin garin Istanbul Ekrem Imamoglu.
Bugün Türkiye demokrasisine bir darbe yapıldı, sivil darbe.
An kuma kama gwamman 'yan siyasa da 'yan jarida da 'yan kasuwa cikin samamen da aka kai cikin dare.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kina yake cewa yau an cutar da dimokuraɗiyyar Turkiyya tamkar juyin mulki ne na farar hula.
wanda ake kallo a matsayin babban abokin hamayyar shugaba Recep Tayyip Erdogan, ana zargin shi ne da aikata rashawa da kuma tallafawa ƙungiyar ta'addanci ta PKK.
Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Vladimir Putin da saba alkawarin da ya ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine.
Mutane da dama ne suka yi dandazo a gaban babbar shedikwatar 'yan sandan ƙasar domin nuna goyon baya.
Ya ce duk da tattaunawar da shugaba Donald Trump ya yi da Putin da alkawarin da Putin ya yi na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashin mu a cikin dare, jirage marasa matuƙa kusan 150 suka kai hare-hare kan wuraren.
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kina yake cewa yau an cutar da dimokuraɗiyyar Turkiyya tamkar juyin mulki ne na farar hula.
Ita ma Rasha ta zargi Ukraine da kawo tsaiko kan ƙoƙarin da Amurka ke yi na samar da zaman lafiya.
Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Vladimir Putin da saba alkawarin da ya ɗauka na dakatar da kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine.
Lauyoyi da shugabannin hamayya a Najeriya sun kalubalanci matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers mai arzikin mai da ke kudancin ƙasar.
Ya ce duk da tattaunawar da shugaba Donald Trump ya yi da Putin da alkawarin da Putin ya yi na dakatar da kai hare-hare kan tashoshin makamashinmu a cikin dare, jirage marasa matuƙa kusan 150 suka kai hare-hare kan wuraren.
Bayan kafa hujja da rikicin siyasar da ta tarnike jihar, a jiya Talata shugaba Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar da mataimakinsa, wato mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar tsawon wata shida.
Ita ma Rasha ta zargi Ukraine da kawo tsaiko kan ƙoƙarin da Amurkar ke yi na samar da zaman lafiya.
Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce cire zababben jami'in gwamnati abu ne da baya wato da babu hujja kuma tamkar hawan ƙawara ne ga dimokuraɗiyya.
Lauyoyi da shugabannin hamayya a Najeriya sun kalubalanci matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers mai arzikin mai da ke kudancin ƙasar.
To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Bayan kafa hujja da rikicin siyasar da ta tarnike jihar, a jiya Talata shugaba Tinubu ya dakatar da gwamnan jihar da mataimakinsa, wato mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar tsawon wata shida.
Ministar harkokin wajen Jamus ta yi gargaɗin cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka na ci gaba da kai hare-hare a Gaza zai kawo ƙarshen fatan da Isra'ilawa da Falasɗinawa ke yi na samun zaman lafiya. Annalena Baerbock ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ke kaiwa zai kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasashen Larabawa ke yi na sake gina Gaza.
Lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce cire zababben jami'in gwamnati abu ne da baya wato da babu hujja kuma tamkar hawan ƙawara ne ga dimokuraɗiyya.
Sojojin Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta a Gaza tare da bada umarni ga Falasɗinawa da su fice daga wasu yankuna.
To labaran na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Ministar harkokin wajen Jamus ta yi gargaɗin cewa matakin da Isra'ila ta ɗauka na ci gaba da kai hare-hare a
We are told that there was a pregnant woman and her child among those who were killed.
Wakiliyar BBC ta ce an shaida mana cewa har da mace mai ciki cikin waɗanda hare-haren Isra'ilar ya kashe.
Gaza zai kawo ƙarshen fatan da Isra'ilawa da Falasɗinawa ke yi na samun zaman lafiya.
Sojojin Isra'ila dai sun ce suna kai hare-hare ne kan 'yan ta'adda.
Annalena Baerbock ta ce hare-hare ta sama da Isra'ila ke kaiwa zai kawo cikas ga ƙoƙarin da ƙasashen Larabawa ke yi na sake gina Gaza.
'Yan sanda a Bangladesh sun ce sun kama shugaban ƙungiyar Musulmai 'yan gwagwarmaya ta kabilar Rohingya, inda ake tuhumar sa da laifin kisa da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da kuma aikata ayyukan ta'addanci.
Sojojin Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta a Gaza tare da bada umarni ga Falasɗinawa da su fice daga wasu yankuna.
We are told that there was a pregnant woman and her child among those who were killed.
An kama tare da tsare Ataula Abu Ammar Jununi BBC
Israeli
Wakiliyar BBC ta ce an shaida mana cewa har da mace mai ciki cikin waɗanda hare-haren Isra'ilar ya kashe.
ta ce an shaida mana cewa har da mace mai ciki cikin waɗanda hare-haren Isra'ilar ya kashe. Sojojin Isra'ila dai sun ce suna kai hare-hare ne kan 'yan ta'adda.
Sojojin Isra'ila dai sun ce suna kai ayyukan ta'addanci da ake aikatawa a sansanin 'yan gudun hijira na Rohingya da ke kudu maso gabashin ƙasar.
'Yan sanda a Bangladesh sun ce sun kama shugaban ƙungiyar Musulmai 'yan gwagwarmaya ta kabilar Rohingya, inda ake tuhumar sa da laifin kisa da shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da kuma aikata ayyukan ta'addanci.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
An kama tare da tsare Ataula Abu Ammar Jununi da wasu ƙarin mutum 10 a kusa da birnin Dhaka a jiya Talata.
To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Rasha da Ukraine sun kaddamar da hare-hare ta sama waɗanda suka lalata ababen more rayuwa na ƙasashen su sa'o'i bayan da shugaba Putin ya ce Rasha za ta daina kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine.
Hukumomin Bangladesh dai sun ce ƙungiyar ita ce ke da alhakin ayyukan ta'addanci da ake aikatawa a sansanin 'yan gudun hijira na Rohingya da ke kudu maso gabashin ƙasar.
Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Putin da karya alkawarin da ya ɗauka.
To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Tabbaci ya samu ne bayan tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Rasha da shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da yake kalamai a Helsinki tare da takwaran shi Alexander Stubb.
To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Rasha da Ukraine sun kaddamar da hare-hare ta sama waɗanda suka lalata ababen more rayuwa na ƙasashensu sa'o'i bayan da shugaba Putin ya ce Rasha za ta daina kai hare-hare kan wuraren makamashin Ukraine.
Mr. Zelensky ya sanar da cewa kalaman Mr. Putin ba su zo daidai da matakan da Rasha ta ɗauka ba.
Навіть цієї ночі після розмови Путіна з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.
Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Putin da karya alkawarin da ya ɗauka. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Tabbaci ya samu ne bayan tattaunawa tsakanin shugaban ƙasar Rasha da shugaban Amurka Donald Trump a lokacin da yake kalamai a Helsinki tare da takwaran shi Alexander Stubb.
Ko bayan tattaunawar da aka yi tsakanin Putin da shugaba Donald Trump na Amurka, da Putin ke cewa ya bayar da umarni na dakatar da kai hare-hare akan abubuwan da suka shafi makamashi na Ukraine.
Mr. Zelensky ya sanar da cewa kalaman Mr.
Cikin dare akwai jirage marasa matuƙi 150 da ke kan kai hare-hare a Ukraine kan cibiyoyin makamashi da ɓangaren abubuwan da suka shafi sufuri da kan asibitoci guda biyu da kayayyaki a cikin birane.
Putin ba su zo daidai da matakan da Rasha ta ɗauka ba.
Ko bayan tattaunawar da aka yi tsakanin Putin da shugaba Donald Trump na Amurka, kalamai masu da Putin ke cewa ya bayar da umarni na dakatar da kai hare-hare akan abubuwan da suka shafi makamashi na Ukraine.
Shugaban ƙasar ta Ukraine Vladimir Zelensky ya zargi Vladimir Putin na Rasha da karya alkawali na tsagaita wuta ta wucin gadi ta hanyar dakatar da kai hare-hare.
Cikin dare akwai jirage marasa matuƙi 150 da ke kan kai hare-hare a Ukraine kan cibiyoyin makamashi da ɓangaren abubuwan da suka shafi sufuri da kan asibitoci guda biyu da kayayyaki a cikin birane.
Masu nazari kan lamuran da ke gudana a wannan yanki na ganin cewa idan aka ci gaba da yin haka, to murna za ta koma ciki game da maganar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu.
Wannan na nuni da kalaman Putin na da tazara da kalamai masu ƙamshin gaskiya.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan.
Shugaban ƙasar ta Ukraine Vladimir Zelensky ya zargi Vladimir Putin na Rasha da karya alkawali na tsagaita wuta ta wucin gadi ta hanyar dakatar da kai hare-hare.
To ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma dakatar da gwamnan jihar da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6 ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar.
Masu nazari kan lamuran da ke gudana a wannan yanki na ganin cewa idan aka ci gaba da yin haka, to murna za ta koma ciki game da maganar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu.
Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar inda ta ce ayyana dokar da shugaba Tinubu ya yi sakamakon rikicin siyasa a jihar zai yi wa dimokuraɗiyya da tsarin mulkin ƙasar illa mai yawa. Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan.
Ga rahoton wakilin Umar Shehu 'yan Leman daga Legas.
To ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta ce sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma dakatar da gwamnan jihar da mataimakiyarsa da 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6 ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasar.
Ga dukkan alamu dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo da wani babi da a yanzu ya kasance abin sharhi da kuma ake nuna adawa daga ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa da cibiyoyin shari'a tun bayan dokar ta ɓaci da ya sanya a jihar Rivers.
Ƙungiyar ta bayyana haka ne a cikin wata sanarwa da ta fitar inda ta ce ayyana dokar da shugaba Tinubu ya yi sakamakon rikicin siyasa a jihar zai yi wa dimokuraɗiyya da tsarin mulkin ƙasar illa mai yawa.
Ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA ta yi kakkausar suka ga matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, inda ta bayyana cewa dokar ta saba kundin tsarin mulkin Najeriya.
Ga rahoton wakilin Umar Shehu 'yan Leman daga Legas.
NBA ta ce shugaban ƙasar ya wuce gona da iri ta hanyar dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6.
Ga dukkan alamu dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zo da wani babi da a yanzu ya kasance abin sharhi da kuma ake nuna adawa daga ƙungiyoyi da jam'iyyun siyasa da cibiyoyin shari'a tun bayan dokar ta ɓaci da ya sanya a jihar Rivers.
Wannan matakin da ya haifar da zafar muhawara kan iyakokin ƙarfin ikon zartarwa na shugaban ƙasa da bin doka da oda a ƙasar.
Ƙungiyar lauyoyin Najeriya NBA ta yi kakkausar suka ga matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka, inda ta bayyana cewa dokar ta saba kundin tsarin mulkin Najeriya.
Wani fitaccen lauya a Najeriya Barista Abba Hikima ya nuna cewa babu wata hujjar da za ta sa shugaban ƙasa ya dakatar da zaɓaɓɓun jami'ai bisa fakewa da dokar ta ɓaci.
NBA ta ce shugaban ƙasar ya wuce gona da iri ta hanyar dakatar da gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa da kuma 'yan majalisar dokokin jihar na watanni 6.
Kamar yadda muke faɗa, wato lallai shugaban ƙasa yana da dama ya ayyana dokar ta ɓaci, amma ba zai iya yin hakan ba sai an cika wasu sharuɗa.
Wannan matakin da ya haifar da zafar muhawara kan iyakokin ƙarfin ikon zartarwa na shugaban ƙasa da bin doka da oda a ƙasar.
A fahimtar mu ba a cika wannan sharuɗa ba, domin kamar yadda doka take magana, wato sai an samu breakdown of public order da public safety. Ya zama cewa jama'a ko ina ba zaman lafiya, ba wai dan an samu kes ɗaya biyu na rashin zaman lafiya a ce shikenan a saka wannan ba.
Wani fitaccen lauya a Najeriya Barista Abba Hikima ya nuna cewa babu wata hujjar da za ta sa shugaban ƙasa ya dakatar da zaɓaɓɓun jami'ai bisa fakewa da dokar ta ɓaci.
Domin a fahimtar mu akwai jihohi da dama da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi Rivers State rashin zaman lafiya, amma ba mu ga an zo an saka wannan abubuwa a nan ba na ƙoƙarin hana wannan abu.
Kamar yadda muke faɗa, wato lallai shugaban ƙasa yana da dama ya ayyana dokar ta ɓaci, amma dokar da ta bashi dama a tsarin mulkin Najeriya bata ba wa shugaban ƙasa dama domin kamar yadda doka take magana, wato sai an samu breakdown of public order da public safety, ya zama cewa jama'a ko ina ba zaman lafiya, ba wai dan an samu kes ɗaya biyu na rashin zaman lafiya a ce shikenan a saka wannan ba, domin a fahimtar mu akwai jihohi da dama da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi Rivers State rashin zaman lafiya, amma ba mu ga an saka wannan abubuwa a nan ba.
Na farko kenan. Na biyu kuma ba zai iya yin hakan ba sai an cika wasu sharuɗa. A fahimtar mu ba a cika wannan sharuɗa ba, kuma ya dakatar da zaɓaɓɓen gwamna, wanda jama'a suka zaɓa kamar da shi ma shugaban ƙasa aka zaɓe shi. Kuma daɗin daɗawa ma shugaban sai ƙara yin gaba ma ya dakatar da hatta majalisa da suke yin dokoki ba shi da hurumi. Ai fahimtar mu musamman majalisa da suke arewacin Najeriya ma wanda suka fi majalisa rashin zaman lafiya amma ba mu ga an saka wannan abubuwa a nan ba na ƙoƙarin hana wannan abu.
Ko kana ganin akwai wata hanyar da za a iya gyara wannan abu cikin ƙaramin lokaci?
Na farko kenan. Na biyu kuma dokar da ta bashi dama a tsarin mulkin Najeriya ba ta ba wa shugaban ƙasa dama kuma ya dakatar da zaɓaɓɓen gwamna wanda jama'a suka zaɓa kamar da shi ma shugaban ƙasa aka zaɓe shi.
Dama doka abin da ta faɗa shine idan shugaban ƙasa ya ayyana dokar ta ɓaci, to sai a yi gazetin wannan doka da ya yi, sai kuma a aika majalisa da shi shugaban majalisar dattijai da kuma na wakilai.
Kuma daɗin daɗawa ma shugaban sai ƙara yin gaba ma ya dakatar da hatta majalisa suke yin dokoki su zauna su tabbatar da wannan abu shugaban ƙasa a cikin kwana biyu, kuma sai sun yi wannan biyu bisa ukun duka.
Su kuma sai aka ce suna da awa 48, ba shi da hurumi. Ai zaɓaɓɓu ne, kuma musamman majalisa, ai majalisa ba a dakatar da majalisa domin majalisa dirka ce mai zaman kanta a cikin da kashi biyu bisa ukun duka wakilan.
Ko kana ganin akwai wata hanyar da za a iya gyara wannan abu cikin ƙaramin lokaci?
Saboda haka kenan yanzu idan ya zama cewa nan da kwana biyu ba a samu kashi biyu bisa ukun sanatoci 109 da kuma wato biyu bisa ukun 'yan majalisu ɗari uku da sittin idan ba a samu sun zauna sun tabbatar da wannan abu ba, wannan doka ta ruguje, kuma kenan babu dokar ta ɓaci.
Dama doka abin da ta faɗa shine idan shugaban ƙasa ya ayyana dokar ta ɓaci, to sai a yi gazetin wannan doka da ya yi, sai kuma a aika majalisa da shi shugaban majalisar dattijai da kuma na wakilai. Su kuma sai aka ce suna da awa arba'in da takwas su zauna su tabbatar da wannan abu shugaban ƙasa a cikin kwana biyu, kuma sai sun yi wannan da kashi biyu bisa ukun duka wakilan.
Sannan kuma dama mu a fahimtar mu shi gwamna zai iya ci gaba da yin abubuwan sa a cikin kwana biyu, kuma ya zuwa kotu ta hana shugaban ƙasa shiga cikin abubuwa na haƙƙoƙin wannan mutane.
Saboda haka kenan yanzu idan ya zama cewa nan da kwana biyu ba a samu kashi biyu bisa ukun sanatoci 109 da kuma wato
Ita ma jam'iyyar PDP ta yi Allah wadai da wannan matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka tare da shan alwashin ƙalubalantar dakatarw
Ga kuma abin da Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja yake cewa a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
To abin ya ɗan zo da
A wurare da dama na wannan jawabin da ya yi.
Abu ne mai ɗaura kai, tunda ina ga babban abin da ya sa aka wannan mataki shine a nemi maslaha. To amma akwai shakku maslahan za ta samu.
wanda ma za a ci kamar
Saboda maganar gaskiya, wannan katakus, idan aka karanci shi tsaf aka la'akari, sai a ginin ta ba wa mutunta hukuncin ba da sauran To sa'an wani abin ya sake ɗaura kai idan har za a wannan mataki, to kamata ɗauka gaba ɗaya kuma na gama gari.
ya kasa yin wani ya ya rushe ya yi bai dakataccen gwamna Siminalayi Fubara laifi. wurare da dama na wannan jawabin ya kafa cewa shi wannan gwamna
To amma me kake ganin ya kamata a yi a maimakon wannan mataki?
A'a, ni ba na ce
Ya kasa yin wani katabus, ya jefa
to amma in za a yi, to kamata a ce duka sassan suke da hannu a wannan rigima a ce an taɓa su.
ya rushe ginin
Akwai sashin gwamna, sashin majalisa da kuma kanwa uwar gami ko kuma duk abin da yake faruwa, wanda shine ministan babban birnin tarayya.
To sa'an nan kuma wani abin idan har za a
To amma me kake ganin ya kamata a yi a maimakon wannan mataki?
Ya taɓa gwamna, ya taɓa majalisa.
A'a, ni ba na ce kar a To amma
kan amma in za a yi, to kamata a ce da hannu a wannan rigima a ce an taɓa su.
ya san wanda shi za a ce ya sha kenan ba ba abin akwai sashin gwamna, sashin majalisa, da kuma kanwa uwar gami ko kuma umul kaba'isin duk abin da yake faruwa, wanda shine ministan babban birnin tarayya kuma tsohon gwamnan jihar
Idan har kuma ana neman to shi ma kamata
a matsayin To yanzu dai ya taɓa gwamna, Akwai dai tambayoyi, suna ganin cewa wannan abu baya kan tsarin mulki, saboda haka ba mamaki kamar
Nyesom Wike. to ya taɓa majalisa. To amma kan uwar gami wanda shi za a ce dan yadda ta faru a jihar Plateau
Idan har su ake adalci kuma a gaskiya kuma ana neman maslaha, to shi ma kamata a ce.
To amma ni ina ga babban dalilin da yasa aka ɗau wannan mataki shine cewa to wannan ta jihar Rivers ta fara yin barazana ga tattalin arzikin Najeriya.
dole ne a Gwamna mai riƙon akwai dai tambayoyi,
A siyasance kuma, to maganan gaskiya yawancin al'ummar jihar Rivers suna tare da gwamna ba kuma majalisa da kuma su Tinubu ba.
wannan abu saboda haka ba mamaki idan kamar yadda ta faru a jihar
To saboda haka ni dai ina ganin cewa har yanzu tsugune bata ƙare ba.
gabata
Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja, Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 3:12 agogon Najeriya da Nijar, Rabi'a Taranka ciki gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Maganan gaskiya ita ce yawancin al'ummar jihar Rivers suna tare da gwamna ba kuma
A watan azumin Ramadan abin da ɗimbin masu ƙaramin ƙarfi za su ci baya samuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali a sassan Najeriya.
Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja, Najeriya kenan.
Yadda yake Ramadan wata ne na ƙarin jin ƙai da rahama, amma abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan ƙasar.
To yanzu ƙarfe uku da minti sha biyu agogon Najeriya da Nijar.
Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce gwamman miliyoyin mutane ne ke fama da yunwa tun ma kafin a shiga watan azumi a Najeriya. To ko yaya rayuwa take ga irin waɗannan iyalai a lokacin Ramadan?
A watan azumin Ramadan abin da ɗimbin masu ƙaramin ƙarfi za su ci baya samuwa cikin sauƙi da kwanciyar hankali a sassan Najeriya.
Ga Zahraddeen Lawan da rahoto na musamman kan wannan batu da ya aiko mana daga Kano. Duk da yake Ramadan wata ne na ƙarin jin ƙai da rahama, amma abincin buɗe baki da na sahur kan zama babban jidali ga miliyoyin 'yan ƙasar.
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu na baro za a daka min yaji mu sa ɗan mai mu ci. Mun gode wa Allah mu sha kunu Allah saka da
Azumin watan Ramadan kan sanya mutum yin sha'awar abubuwan abinci da na sha kala-kala.
Hukumar samar da abinci ta duniya ta ce gwamman miliyoyin mutane ne ke fama da yunwa tun ma kafin a shiga watan azumi a Najeriya.
Sai dai akwai ɗimbin mutane kamar Malama Amina Usman waɗanda ba su da sukunin samun koda ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi sha'awa don yin buɗe baki.
To ko yaya rayuwa take ga irin waɗannan iyalai a lokacin Ramadan? Ga Zahraddeen Lawan da rahoto na musamman kan wannan batu da ya aiko mana daga Kano.
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu na baro za a daka min yaji mu sa ɗan mai mu ci.
Nan ɗaya ne daga cikin cibiyoyin da ake raba shinkafa da wake da kunu.
Azumin watan Ramadan kan sanya mutum yin sha'awar abubuwan abinci da na sha kala-kala.
Gwamman mata ne kaɗai a kan layi A wannan cibiya a unguwar Bacirawa
Sai dai akwai ɗimbin mutane kamar Malama Amina Usman
waɗanda ba su da sukunin samun koda ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi sha'awa don yin buɗe baki.
Ta shida shine kullum yau mun zo wannan layi mu zo mu karɓi lamba ƙarfe 7 zuwa 9 an ba mu.
Na safe kenan?
Na safe muke zuwa mu karɓa sannan yanzu ƙarfe 5.
Nan ɗaya ne daga cikin cibiyoyin da ake raba shinkafa da wake da kunu. Gwamman mata ne kaɗai a kan layi a wannan cibiya a unguwar Bacirawa a birnin Kano.
‘Ya'yana biyar mata huɗu na muna wannan za mu buɗe baki da shida. Eh, mu wannan sannan kuma abin da muka samu ne mu samu na sahur shi wannan muna yin buɗe baki ne da shi.
Na safe kenan?
Na safe muke zuwa mu ga maka sai yayi garuwa ke zo kuma muka zo samun wanda za mu yi zo a mana idan ba lokacin wannan abincin sadaka ba kuma a cikin wannan ƴan mata da muke ga maka guda biyu a yanzu ma ɗaya ta zo ta wuce kullum Allah ne da kullum.
Muna wannan za mu buɗe baki da shi wannan soɓo ne, sannan kuma su je su samu abin da za mu zo mu samu.
Lokacin azumi mutane suna sha'awar abubuwa kala-kala, kayan marmari da sauransu. Ku ya kuke yi idan kun ji wannan abu?
Muka karɓi wannan abincin, muka karɓi kunu muka ci, alhamdulillah.
Shinkafa da wake ce.
Shinkafa da wake ita muke ci yanzu. Na baro za a daka min yaji mu sa guda mai mu ci. Yanzu ma ɗaya ta zo gode wa Allah mu sha kunu sai saka da alkhairi.
Kamar Abarba da kankana da ayaba.
Soɓo ne su je su samu abin da za mu zo.
Lokacin azumi mutane suna sha'awar abubuwa kala-kala, kayan marmari da sauransu. Ku ya kuke yi idan kun ji wannan abu?
Muka karɓi wannan abincin, mukan karɓi wannan tallafi shi ne muke wannan.
Shinkafa da wake ce.
Shinkafa da wake ci yanzu na baro za a daka min yaji mu sa ko hankici ba mu gode wa Allah mu sha kunu Allah saka da alkhairi.
Ya shirye-shiryen sallah da ɗinki da sauransu ya kuke yi? Abarba da
Muna ga Allah wannan guri da shi muke sa rai idan Allah ya kai mu rabon da za a yi ba mai kawo muna raba mana shine za a ɗan sha bakwai.
Yanzu nan gaba za a yi rabon kayan sallah.
Ruwan ma ita ce zai ya samu shi muke sa rai idan ta bayan zan je ɗinka musu. Wannan tallafi shine muke wannan Allah saka da alkhairi.
Ya shirye-shiryen yayan naki sallah da ɗinki da sauransu ya kuke yi?
Sun ya Sun ya ɗinki sai dai babu abin ɗinki. Yanzu ma na baro ɗaya ta tana gidan muna ga Allah wannan guri da shi muke sa rai idan Allah ya kai mu rabon da za a yi da sallah da dama tana raba mana shine ta je can ta taimaka mata ta sa mata su ta mata kalmacin shi muke sa rai idan ta bayan zan je sai an yi sallah ta ɗan sallame ta abin da za ta ba ta sakamakon mu ba mu da ƙarfin siyan keken da za mu siya ta zauna ta yi a gida. Amma da muna da keke babu abin ɗinki. Yanzu ma na baro ɗaya ta tana gidan ɗinkin kullum tana yara ta ɗinka da wannan keken ne babu. Ta samu a nan da kusa da mu ma akwai inda ake bayar da sai dai ta je can ta taimaka mata ta sa mata su ta mata kalmacin zannuwa ne siket ne ta wannan. Yanzu sai an yi sallah ta ɗan sallame ta abin da za ta ba ta sakamakon mu ba mu da ƙarfin siyan keken da za mu.
Saboda yawan matan da ke tururuwar neman wannan abinci, aka yi tsarin bayar da lamba tun da safe, da yamma kuma ake kiran lambobin ana bayar da abincin daki-daki.
Ta samu a nan da kusa da mu ma akwai inda ake bayar da aikatau babu keken shi yasa.
Shinkafa da wake ake ba mu da kunu ake ba mu.
Na ga ke ce lamba ta ɗaya a cikin waɗanda aka ɗau sunayensu, ya aka kika zama ta ɗaya?
To kullum dama ina zuwa, kaga wani lokacin in zo ta ɗaya, wani lokacin ba ta ɗaya.
Saboda yawan matan da ke tururuwar neman wannan abinci, aka yi tsarin bayar da lamba tun da safe, da yamma kuma ake kiran lambobin ana bayar da abincin daki-daki.
Haka ba dan taimaka musu da watan ne ya kama muke zuwa.
Amma me yasa kika baro gida kika taho karɓar abincin buɗe baki?
shinkafa da wake ake ba mu da kunu ake ba mu.
Na ga ke ce lamba ta ɗaya a cikin waɗanda aka ɗau sunayensu, ya aka kika zama ta ɗaya?
Wallahi bani da yara. Daga ni sai kakata ne sai wata yarinya. Kullum dama ina zuwa, kaga wani lokacin in zo ta ɗaya, wani lokacin sai ko a gaskiya ba. Ba ina da Allah ya sanya na zo ba ni da aka bani lamba.
Sun ƙarfe nawa kike yi rayuwa?
12:30 yanzu, saboda ina zuwa lokacin gidan mu ma a yanzu haka a rushe yake kamawa haka ba dan taimaka ma yana nan ya haɗe.
To amma me yasa kika baro gida kika taho karɓar abincin kina kamar kwalla haka, me ya tunanin me ya faru?
Yanzu Allah ya ba mu ikon da zai samu ya gyara mana. Wallahi ba ni da yara. Rayuwa ce haka shi yasa. Daga ni sai kakata ne sai wata yarinya marainiya.
Kakanmu ce.
Ba ta da sanya. Ni ce ba yana da mai tallafa mu yanzu ko ba mu da muke an ko ba mu da.
Ya kuke yi rayuwa?
To shi ne isa ya haka muke zuwa ne sai a hankali. Gidan mu ma a yanzu haka a rushe Ban ɗakin mu ma yana nan ya haɗe.
Yanzu kamar bayan azumi ya kuke yi?
Haka nan yanzu Allah ya ba mu ikon da zai samu ya gyara mana ba.
Wankin kaya haka. Na ga kina kamar kwalla haka, me tuna miki me faru?
Ko yanzu in Allah ya kawo shi ma da safe sai na yi wankin na gama sannan in zo nan. Ga yanayin da na gaya ma tun sannan na sahur na gama sahur. To sai in ɗauki kayan wankin an kawo wanki ce ba wanke ita kenan na wanke kuma mu da muke an goma ba mu da to shi ne isa ya haka muke zuwa aka samu gyaran wake muka gama tsintar wake.
Yanzu kamar bayan azumi ya kuke yi?
Kenan bayan azumi haka nan wanki nake yi muke ba mu mutum shi.
Wankin kaya haka.
Ko yanzu in Allah ya kawo shi ma da safe sai na yi wankin na gama sannan in zo nan. In tashi da asuba tun sannan na sahur na gama sahur, sai in ɗauki kayan wankin an kawo wanki sai in wanke.
Fauziya D. Suleiman ita ce ke jagorantar ciyar da waɗannan mata. Ta yi ƙarin bayani akan yadda suke rabon abincin.
So yadda muke wannan abin da muna fara ba da lamba ne ana zuwa a shi lamba da cikin dare ma suke zuwa suke kwana a nan gurin.
Shikenan.
Sai muka maida ta da rana saboda suna zuwa suna kwana mata ka gansu akan layi sun kwana sai a zo an shi lamba wanda ya samu lamba shi za a ba abinci. Mutum 250 ne muke sa akan layi sannan kuma sai wanda ba samu lamba ba sai su biyo baya. In abinci ya saura ba su ya saura ba sai su haƙuri su
Fauziya D. Suleiman ita ce ke jagorantar ciyar da waɗannan mata. Ta yi ƙarin bayani akan yadda suke rabon abincin.
So yanda muke wannan abin da muna fara ba da lamba ne ana zuwa an shi lamba da cikin dare ma suke zuwa yanda muke.
Samun bayan Allah ne suke ba mu taimako. Sai muka maida ta da rana gaskiya za mu saboda suna zuwa suna kwana mata Alhaji Isiyaka Rabi'u, Sheikh Isiyaka Rabi'u, lamba wanda ya samu lamba mutum 250 ne muke sa muke layi, sannan kuma suka dan samu lamba ba sai su biyo baya ce fa ne wasu saura a ba su, amma dai kusan kaso 99 taimakon da gurin sai wannan abincin da muke dafa dai a nan Bacirawa.
wannan abincin da muke da na yanzu
Dan ana cewa
Muna na sauran unguwanni da muke ai muna girki a sauran unguwanni guda shida wanda muke wasu jollof muke yi, wasu ma wake.
kuma kunu a gefe
Yanda muke samun bayan Allah ne suke ba mu, saboda a kullum muna dafa. Amma bana gaskiya za mu godiya ga iyalan gidan Alhaji Isiyaka Rabi'u da wancan an haɗa muna yin kunu shi ma kusan duk wannan abincin da muke da na yanzu kusan su ne ginshiƙin ba mu muke dafawa, sai dai wanda suka dan taimaka mana da kuɗaɗen cefane, wasu da suka dan saka, amma dai
gaskiya nan yana da yawa abincin
nan sauran unguwanni da muke kwano abincin da muke dafa dai a nan Bacirawa, saboda sauran unguwanni da muke muna girki
to amma a nan da shinkafa da wake muke, saboda da ruwa da wannan kaga abincin da yawa.
wanda muke wasu jollof muke yi, wasu ma wake haka muke, saboda a kullum muna dafa
Wata rana nan gaba gaban an yi gaba kwano 40 to yawan shi yasa ba za mu yi
da nan da wancan wajen kwano 70 saboda yanayin samun taimakon shi yasa ga su kowace akwai masu mai ana kula a leda.
Amma